Shinkafar waje ta kusa kullewa 100,000 a kasuwar Giwa jihar Kaduna, inda ake sayar da ita 99,000. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina naira 97,000 ne kuɗin buhun shinkafar waje a satin nan. An samu ƙarin naira 9,000 kan yadda aka saida ta a makon da ya shuɗe naira 88,000. Sai dai farashin bai ƙaru ba a kasuwar Ɗandume da ke jihar Katsina a makon nan da ake saidawa 85,000. Haka aka saida tun makon da ya gabata. 85,000 zuwa 90,000 ake sayar da buhun shinkafar waje a kasuwannin jihar Adamawa. Bambancin kaɗan ne da satin da ya wuce da aka saya a kan naira 87,000 zuwa 90,000. A kasuwar Mile 12 International an samu ƙarin 3,000 kan buhun shinkafar waje, inda ake saida ta 90,000, saɓanin 87,000 da aka saida a makon da ya gabata. Shinkafar Hausa ta fi tsada a kasuwannin jihar Adamawa, naira 160,000 ake sayar da buhu a wannan mako, inda a makon jiya take naira 140,000 zuwa 145,000. A wannan makon 155,000 ake sayar da shinkafar Hausa a kasuwar Giwa jihar Kaduna da kasuwar Mile 12 International Market. Haka farashin yake a makon jiya. A kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina farashin ya kai naira 140,000 zuwa 145,000, inda a makon da ya shuɗe aka saida naira 138,000. A can kasuwar Ɗandume mako na biyu kenan farashin bai sauya ba, naira 140,000 zuwa 160,000 ake sayar da shinkafar Hausa a kasuwar. Shinkafar Shanshera kuwa naira 55,000 zuwa 58,000 ake saidawa a kasuwar Saminaka jihar Kaduna a makon nan. A makon da ya shuɗe kuwa naira 50,000 zuwa 55,000 ake saida buhunta. Farashin wake ya ƙara saukowa a kasuwar Mile 12 International Market, inda ake sayar da tsohon wake naira 200,000 saɓanin naira 210,000 da aka sayar da buhun a baya, sabon wake kuwa naira 180,000. A kasuwannin jihar Adamawa farashin wake ya yi tashin gwauron zabi. A wannan mako 150,000 zuwa 160,000 ake sayar da buhun manyan wake, sai dai a makon da ya shuɗe naira 120,000 aka saida buhun ƙananan wake a kasuwar. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina naira 90,000 zuwa 115,000 ake sayar da buhun ƙananan wake a makon nan. Satin da ya gabata naira 90,000 zuwa 140,000 aka saida. Naira 120,000 ake sayar da buhun wake a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina a makon nan. Farashin bai sauya zani ba a kasuwar Saminaka jihar Kaduna, wanda ake sayar da buhun wake naira 110,000 zuwa 120,000 sati biyu da suka gabata. Amma a kasuwar Giwa jihar Kaduna an samu sauƙin naira 10,000, inda a makon nan naira 105,000 ake saida buhu. A satin da ya shuɗe kuwa naira 115,000 aka saida buhun waken. Farashin masara a kasuwar Mai Aduwa ya sauka daga naira 69,000 a makon da ya shuɗe zuwa naira 66,000 zuwa 67,000 a wannan mako. Haka farashin yake a kasuwannin jihar Adamawa. Ana sayar da buhun masara naira 50,000 zuwa naira 60,000 a kasuwar Ɗandume jihar Katsina. Haka farashin yake a makon jiya. Naira 60,000 ake sayar da masara a kasuwar Giwa jihar Kaduna a makon nan, yayin da a makon da ya shuɗe aka saida naira 64,000. An samu sauƙin naira 4,000 kenan. Can ma a Saminaka farashin ya sauka, inda ake sayar da masarar naira 52,000 zuwa 55,000 a wannan mako. A makon jiya kuwa naira 55,000 zuwa 57,000 aka saida. A kasuwar Mile 12 farashin tsohuwar masara ya sauka, inda ake sayar da buhunta naira 95,000 a wannan makon, yayin da a makon da ya wuce aka saida naira 105,000. An samu sauƙin 10,000 kenan a satin nan. Farashin sabuwar masara bai sauya ba, yana nan a kan naira 90,000 a kasuwar Mile 12. Bari mu karkare da farashin kayan abincin da taliya wadda ke ci gaba da yin sauƙi a kasuwannin Najeriya. A wannan mako ana sayar da kwalin taliya naira 20,000 a kasuwar Ɗandume jihar Katsina, yayin da a satin da ya wuce aka saida 22,000. Naira 19,500 taliya take a kasuwar Giwa jihar Kaduna a makon nan, sai makon da ya shuɗe aka saida naira 20,000. Farashin bai sauya ba a kasuwar Mile 12 International da ke Lagos, wanda aka saida naira 21,000. Haka ma a jihar Adamawa farashin yana nan akan naira 19,700 da aka saida a makon da ya gabata. To a kasuwar Mai Aduwa jihar Katsina naira 18,000 ake sayar da kwalin taliyar spaghetti a makon nan. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.